Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Laraba, 1 ga watan Nuwamba, shekara 2023. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan gabatar muku da shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, subscribe, share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa. To, da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato wani hamshakin wato trading analyst mai suna wato Michael Van de Poppe, wato shi kuma ya bayyana nasa hasashen dangane da farashin wato bitcoins, sakamakon dai wato irin juyawa da kuma ƙarfi na bitcoins da ake kallo. Wato fa masana sai nasu hasashen suke yi, inda yake ganin cewa wato fa farashin bitcoins zai iya wato pumping ya kai wato dala 50,000 nan da wato lokacin halving, wadda bayan nan ne, wato bayan halving ne yake ganin zai kai wato sabon all time high nashi, wadda wannan wato hasashe nashi kenan dangane da wato farashin bitcoins. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ɗin ta Bitget, wato fa kwana 4 kacal bayan listing na wannan coins ɗin mai suna token wato na TokenFi, wato fa za su yi delisting nashi daga exchange nasu, wadda suka sanar da wato suspending na depositing da ma trading services nashi baki ɗaya, sakamakon wato zargin wato market manipulation da suke yi daga su developers ɗin, wadda kuma suka bayyana za su yi swapping na tokens ɗin wato automatically, duk wani user za a yi converting na one token nasa a kan wato 0.006, wadda wannan sun sanar ne wato za su yi shi a yau. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato katafariyar exchange ɗin ita ma mai suna wato BitMEX, wato ita ma za ta yi updating na wato depositing addresses na bitcoins don ƙoƙarin wato rage wato withdrawal fees ma wa users na wato ita exchange ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan Solana NFT platform ɗin mai suna Backpack, wato fa sun sanar da cewa wato fa sun samu license na virtual asset services provider a ƙasar Dubai, inda wato suke shirye na launching na wato exchange nasu wato a wata mai zuwa, wadda za su exchange za su wato za su fara bada wato za su buɗe sabuwar exchange, wato za su yi launching na exchange a wata mai zuwa, wadda kuma suke expecting wato a first quarter za a fara samun users wato yadda ya kamata. Sai kuma nan inda wato fa Ripple fa ya haura wato farashi na wato $0.6, wato da wannan shine lokaci na farko wato tun tsakiyar August ɗin nan da ya motsa kusan ya kai wato 0.8 ko kuma 0.9. Sai kuma nan inda wato fa wani tsohon wallet na ADA Cardano ya yi moving na wato ADA Cardano mai yawa, inda wato daga bisani kuma wato wasu whales na ADA Cardano ɗin suka ƙara kwakwason coins ɗin ƙwaya miliyan wato 43 wato da ɗigo 71, wadda wato kenan ƙwaya miliyan 43,700,000 kenan. Sai wadda gashi nan inda Santiment suka bayyana. Sai kuma nan inda wato wani transfer whale alert da muna wucewa muka kalle shi a shafin wato X, wato da aka fi sani da Twitter, inda aka yi transfer na wato Shiba Inu ƙwaya tiriliyan 4 da wato miliyan 400 da wato 99. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato Telegram wato trading platform ɗin mai suna Unibot, wato fa an samu ɗan security breach wadda aka yi asarar wato sama da dala 600,000, wadda a jiya wannan abun ya faru. Sai kuma nan inda wato fa wani wato yanzu wato bayanai ko kuma wani sabon record da aka samu ya nuna cewa wato fa kaso 80 na wato Bitcoin addresses, wato wallet ɗin da suke riƙe da bitcoins, yanzu fa suna cikin riba.
Sakamakon yadda farashin yake kan dala 34,000, wadda kusan wato sun kai kusan wato miliyan 40 wato wallet ɗin da suke cikin riba a yanzu. Sai kuma nan inda wato fa ake murna na cikar shekara wato 15 da sake white paper na Bitcoins da Satoshi Nakamoto ya yi, wadda ya yi shi ne a ranar wato Friday 31 ga watan Oktoba wato 2008, wadda kusan wato a jiya ne ya cika shekara 15, wadda Cointelegraph suke tambaya wato wani tunani kake yi idan Satoshi Nakamoto yana raye a yanzu, wani irin amsa zai bayar dangane da wato matsayin da Bitcoins yake a yanzu? Wadda kusan wato muna so mu ma mu ji naku ra'ayin, sai ku ajiye mana a comment, kuma in ya so za mu sanar da su wato gidan jaridar mu ma mun je mun faɗi namu ra'ayin. Sai kuma nan inda wato fa wannan gidan jaridar ta U Today suka kawo labarin cewa wato fa wannan hamshakin kuma shi ma wato masanin nan mai suna Max Keiser, wato shi ma ya bayyana wani hasashe nasa mai ban mamaki, ko kuma dai ya ƙara tabbatar da nashi hasashen da ya yi a baya, wadda har yanzu dai yana tsammanin cewa Bitcoins ba zai iya taɓa dala 220,000, wato inda ya bayyana dalilai masu ƙarfi wadda kuma aka gamsu da dalilan. Illa dai wato shi Bitcoin shu'umi ne, za ka iya yin hasashen ma wato wani lokacin ya ƙaryata ka, wani lokacin kuma akan yi hasashen a dace. Sai kuma nan inda wato fa an yi moving na Shiba Inu ƙwaya tiriliyan 9, wato fa bayan sa wato bayan Shytoshi Kusama, wato shi dai developer na Shiba Inu ɗin ya tura wani message ga Shiba Army wato a Telegram wato channel nasu, inda suka tura message ko kuma a Telegram wato group nasu, inda ya tura wato wani message na ban mamaki ko kuma na sirri tsakaninsu da su Shiba Army ɗin, wadda daga nan wato aka je aka kwakwashi Shiba fa. Sai kuma nan inda wato fa wani whale ya wato ko kuma whales wato fa sun kwakwashi miliyoyin wato Ripple, inda su kuma Ripple ɗin suka tura Ripple ƙwaya miliyan 25,300 zuwa wannan exchange ɗin ta Bitstamp. Sai kuma nan inda wato fa yanayin farashi ko kuma wato yanayin price history na Ripple ya nuna cewa fa akwai yiwuwar farashin Ripple ɗin ya motsa da kaso 77 a cikin watan Nuwamba wannan da muka shiga. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na World Coins shi ma yana daga cikin coins ɗin da suka samu nasara a watan Oktoba nan da ya wuce, inda ya motsa da kaso wato 45, wadda amma wato kusan Solana ya fi sa taɓuka abin kirki sosai sosai, inda Solana sai da ya motsa da kusan wato kashi 78, wadda wato wannan coins na Solana wato fa kusan wato masana sun sanya ido a kansa sakamakon ganin shi da ake da potentiality da kuma shi da wannan coins ɗin na Ripple. To a nan muka ƙarshen shirin dai, na gode, a huta lafiya. Kada a manta a mana like, a subscribing, a sharing, a danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar namu da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya. Allah ya ba mu sa'a a cikin wannan sabon wata.